In banda albarkacin irin su Ahmed Idris mai Brekete Family, ya sunan shi ma, president, ordinary president, wannan bawan Allah, Allah ƙara mishi albarka. Wallahi ayyukan da yake na alkhairi, Allah taimake shi akai. A ƙasa ta demokuraɗiyya muna buƙatar su Ahmed Idris da yawa. Kun gane wani abin da kyau? Da irin su ne ake yaƙen azzaluman 'yan demokuraɗiyya. Su Ahmed Idris, Allah ya ƙara mana irin su a Najeriya, waɗanda suka waye, suka san me suke, suke kishin al'ummansu. Ke su Ahmed Idris, Allah maka albarka, kuma ka ci gaba da abin da kake, kar ka ji tsoron kowa, Allah na tare da kai. Irin su Ɗan Bello duk suna da amfani, su Ja'far Ja'far, su Dr. Bukar Bulama Bukarti, su Abba Hikima, wallahi duk muna buƙatar irinsu. Allah ya ƙara musu albarka, ya ƙara mana irinsu. Don waɗannan azzalumai, in ba da irin waɗannan ba, za su haɗa kai ne da ai ta cutan talakawa. Amma waɗannan kullum suna ta tona musu asiri, ba dan ba sa son su bai, dan suna ƙaunan su. Dan a ce maka abin da kake ba daidai ba ne ma son ka ake. Su je su yi munafurcin su a wani hotel a ɓoye, kaga su Ɗan Bello sun fito da shi. Da yawa daga cikin abin da Ɗan Bello ke faɗa fa, akwai abin da ni zan yi rantsuwa da Ƙur'ani ya faru. Wani abin ni na san inda aka yi nima, dan dai ba aiki na ba ne irin aikin da yake. Amma wallahi tallahi akwai abin da ya faɗa, ya taɓa ba da wani labari, ni ina wurin aka yi abin, amma an fito an ce ƙarya yake. Ina fata an gane. Akwai abubuwan da ya faɗa mu mun san an yi, wani lokaci muna, wani lokaci waɗansu mutanen mu suna wurin. To shi sa ire-iren waɗannan ƙarfafan su ake, ba yaƙan su ba. Amma nan gaba kaɗan ku saurara, kafin a zo zaɓe za a ba malamai kuɗi, za su fito su ce su Ahmed Idris Yahudawa suke wa aiki da su Bulama Bukarti. Ka san da shi ake yaudaran ɗan Najeriya, a ce Yahudawa ne, kuma su ne Yahudawan fa. Da duk wanda ya take gaskiya da sanin shi ne bai hude. Haka Ibn Taymiyya ya ce. Ibn Taymiyya ya ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin da Allah ya faɗa ba wai Yahudawa kaɗai ba ne ba, duk wanda ya aiki irin nasu ya shiga cikin wannan aya. Mutum yana da ilimi, ya take ilimin saboda biyan buƙatar shi, ko saboda son zuciyar shi, ko saboda yau masu mulki aiki.